Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske budar rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Duniya kenan. Mata ki rinka shirme, kina maganganu, kina soki buru ta inda kike shiga ba ta nan kike fita ba, ta inda kike shiga.
A'a, ɗan Mori, ɗan Mori daga ina haka?
Kai, wannan abu yana bani mamaki. Ah, Jakadiya.
Ɗan Mori ina gajiya?
Ah, barka dai.
Barka ɗan Mori.
Ai, na dan fito daga wajen mai girma dan maji kenan, sarkin gobe.
Ni ma zuwa zan yi gurin shi in yi gaisuwa saboda an ce min ya zo yana barga. Mu je mu kwashe gaisuwa ɗan Mori.
Eh, gaskiya ne, yana barga, yanzu na baro shi.
Ka san abin ɗan Mori rabo ne. Yanzu ɗan Mori kana ganin mai girma ɗan Maje ko zai samu sarautar nan? Gwara mu je mu fara wannan.
To, Jakadiya Abu, yanzu fa gaskiya yanzu magana da ku fa yanzu sai na tsaya na nutsu. Don haka ba kowace magana zan riƙa saka muku baki ba ana yi, ko ba haka ba, dan yanzu kun bani tsoro.
Haba ɗan Mori wannan magana yanzu kai ɗan Mori komai baya wucewa a gurinka ɗan Mori. Haba ɗan Mori, wannan magana ai ta riga ta ya za a ka ringa bari wannan rikitacciya jakadiya Sahura tana sabon maka kokwanto.
Jakadiya,
Ɗan Mori, ka manta yadda muke da kai ɗan Mori.
kina ji? Kina ji? Kina ji in gaya miki?
Ɗan Mori ina jin ka.
Sanin cikin mutum sai Allah.
Haka ne kam.
Kuma magana, wannan maganar ba maganar wasa ba ce, ko ba gaskiya ba?
Haka ne, amma ka san rikici irin na jakadiya Sahura da gulma da kutsun gwiwa da kulle-kulle irin na jakadiya Sahura.
Yawwa, yawwa, wannan magana ba magana wasa ba ce.
Haka jiya suka je suka yi da yaya mai kudanda, wai ta je ta dafa abinci cikin mutane dai ya ɓaci. To ni na ma yi mamaki da baka yi min zancen ba.
To wannan labari ni ban ji shi ba gaskiya. Kuma wannan labari ne wanda ya shafi ku na cikin gida, ko ba gaskiya ba?
To ai ni ina gaya maka ne ɗan Mori, shi yasa jiyan ma sai da aka tutse ta yanda muka yi da ni da kai da ita aka tutse ta. To shi yasa a lokacin na so in gaya maka irin munafurcinta. Nai ne in fahimtar da kai, amma ka ƙi ganewa.
Jakadiya Abu, kin tabbata an yi mata tsatse, waye shaidar ki?
Ni ga nauce saboda ina kallon su, abin da ya sama ban ƙara gurin ba, ka san ni yanzu na fita daga harkarta saboda to ranan nan a nan da ɗan madara suka yi abin kunya. Ai ni na rasa gane wannan matan ma ni.
To Allah shi kyauta. Yanzu abin da dai za mu rinka tattaunawa da ku shine ci gaban gidan nan da yadda za mu baiwa gidan nan gudunmawa.
Yanzu ɗan Mori, ai ni tambayar da ne maka ɗan Mori, ka ƙi ka bani amsa.
Yawwa.
Mun tsaya muna magana akan rikitar shirmammiya zan ce ne ni ko rikitar.
To Jakadiya Abu, yanzu abin da za mu saka ido mu gani a zaɓin da Ubangiji zai yi, ko ba gaskiya ba?
Ina jin ka ɗan Mori.
Yawwa, sai kaga kana son abu kuma ba shi ba ne alkhairi a gare ka.
Gaskiya ne kam. Haka ne to.
Amma addu'o'in da muke yi, Allah ya kawo mana nagari madadin sarki Okasha, Allah ji kansa, to Allah Ubangiji ya tabbatar mana.
Amin.
Amma yanzu kin san ni ba zan riƙa sakin jiki muna irin wa'annan maganganun da ku ba, ko ba gaskiya ba?
To shikenan ɗan Mori, Allah ba mu lafiya ɗan Mori, ka riƙe jikinka.
To amin Jakadiya, to amin Jakadiya.
Wallahi tallahi mai aya ni korafi ne bana so. To yanzu me ya shafe ki da zancen na saki sarauta ko na tattara kadarori za mu koma birnin Dala? Alheri ne fa ya same ni, kuma kin zo kina ta wani korafi, eh?
Ni ka ina bakin cikin wannan sai da kadarorin nan naka da kai mai gida, ga kuma ka saki mai unguwan nan taka a hannunka. Ka tafi can birnin da alakai zaman ka. To wai ma ina Indo ne? Tunda kuka tattara kuka tafi kuka bani kun bani ni kaɗai a nan.
Abin da ya sa kika ga na dawo, alheri ne ya same ni a birnin Dala. Saboda haka ki tattara gaba ɗaya karanki da komatsanki gaba ɗaya duk ki tattara, za mu koma birnin Dala ne domin za a bani sarauta ne. Zancen neman sarki dama da na zo ina gaya muku na janye wa akwai ɗan maje da na janye masa saboda wasu alheri da ya mun.
To yanzu mai unguwa, in tambaye ka, wanne alherin ne ya same ka a birnin Dala, wacce sarauta za a baka?
A'a, wannan ai sai an naɗa shi shi sarkin, in aka naɗa shi in ya so abin da aka bani ai za ku ji.
Wai mai unguwa, ya aka ka tabbatar wai hidan majan za a naɗa sarki har zai baka wani alheri a cikin sarautarsa?
A'a, ni a gani na tunda shi za a ba sarautar nan, saboda haka kuma yi min alkawarin in janye, kuma na janye zancen neman sarautar ni ma in zama sarki a birnin Dala. Saboda haka in ya so idan Allah ya sa aka naɗa shi, ni kuma zai mun babban mukami a birnin Dala. Saboda haka wallahi ni ta goma shin da ya mun, na ji daɗin sa wallahi.
Mai unguwa, ban yarda da wannan kitimurmura da za a haɗa maka ta birnin da ba. Ka sai da kadarorinka, ba a je an baka wani tagomashi na wata sarauta ba. A bar mu mu ba tsuntsu ba tarko. Kana biya yan ba na iya, to ni fa ba zan lamunta ba.
A kin ga me aya, ni bana son bata lokaci. Mimi mai amalanke na jira, ki har haɗa kayanki. Zancen abin nan ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko. Wannan ba in an samu sarautar nan za mu samu alheri. Me kike ci na baka na zuba?
Mai unguwa, ban yadda ba, na ji in ina kake an yi ku da ƙanshin gaskiya a zancen sarauta, a zancen abin da za a yi baka. Ni kan mai unguwa ban yadda da al'amarin nan ba, amma tun da ka ce za mu tafi to shikenan, ba yana zan yi. Zan tattara kayana da yara na in bi ka in ji abin da aka yi, shikenan.
Assalamu alaikum. Allah ya taimaki sarkin gobe. Allah ƙara maka yawan rai. Allah ƙara maka yawan rai, sarkin gobe. Ai Allah ya taimake ka, kwana biyu ba a zo an kwashi gaisuwa ba, sai na ce ai ya zama tilas a gare ni in garzayo domin in zo in ɗiba gaisuwa. Eh, Allah ya taimake ka.
Su ɗan more, muna amsawa. Ya ƙoƙarinku?
Alhamdulillah, Allah ya taimake ka. Ƙoƙari alhamdulillah. Kuma muna nan muna addu'a tukuru. Muna yi maka addu'a tukuru domin wannan kujera Allah ya tabbatar da ita, Allah ya taimake ka.
Muna fata.
Eh, ba dare ba rana, ba mu ba, Allah ya taimake ka, har waɗanda za mu faɗa wasu ji. Muna sawa su yi maka addu'a. Allah ya taimake ka.
Madalla.
Eh, Allah ya taimake ka.
Madalla ɗan more.
Wannan haka yake, Allah ya taimake ka.
So kawo yanzu mun je an yi magana cewa ana buƙatar mu je fada, kuna da labarin ne?
Allah ya taimake ka, ba mu da wannan labari. Allah ya taimake ka.
Eh, amma kuna da labarin an dawo da hulama daga wajen Rasdan ko?
Eh, Allah ya taimake ka, wannan muna da labari. Eh, an dawo da hulama, Allah ya taimake ka, muna da labari.
To, ɗan Moro, ba a yi wani ɗan kwance-kwance an duba an ga ita wannan hulama mai sunan yadda yake a kai ba ne?
Allah ya taimake ka, Allah ƙara maka yawan rai. Sai muke ji a jikinmu watakila tasirin addu'ar da muke yi shi yasa aka yi wannan al'amari na juyin juya hali. Muna da masaniya, Allah ya taimake ka, wani zagon ƙasa ake yi maka akan wannan neman karaga, Allah ya taimake ka.
Ba mu ansa abin da muka tambaya ba, an shiga sharhi.
Allah ya taimake ka, Allah ya taimake
An yi kwance-kwance, an yi karo da holama, an ga sunan mu a ciki?
Allah ya taimake ka, an ga sunanka a ciki. Amma akwai waɗanda suka yi kulumboto, Allah ya taimake ka, a wayannan sunayen. Wai aka To su dabar za a ce, Allah ya taimake ka, saboda makirci da ƙiyayya da ake nuna maka, Allah ya taimake ka.
kulumboto?
Wai aka sa sunanka a ƙasa kuma aka yi dishi-dishi da sunanka, Allah ya taimake ka, wai dan kar zan ya gane ka. Allah ya taimake ka.
Dan Moro, ba mu ansa ba fa yanzu.
Tuba muke, Allah ya taimake ka.
Ko ba a gane me muke faɗa ne?
Allah ya taimake ka, ana ganewa. Iya abin da aka sani shi ake Tuba muke, Allah ya taimake ka.
saurara da Allah. An kai wa Rasdan holama?
An kai wa Rasdan holama, Allah ya taimake ka.
An dawo da ita?
An dawo da ita, Allah ya taimake ka.
Da aka dare ta sunan waye a jiki shi muke tambaya. An gani ko ba a gani ba?
To, ba a ganta ba, Allah ya taimake ka.
An tsaya za a ce mana wani shirbucin zance da wani abu.
Allah ya ƙara maka yawan rai.
A bisa abubuwa da suke, me kuke kallo ke ƙoƙarin zai iya wakana a daidai wannan lokaci da aka dawo da wannan holama? Amma da more muna fajen hankalinku ba tun yau ba.
Allah taimake ka.
Mukan tambaye ku kuma mukan taɓa gaya muku wani abu daga baya. Mu in muka yi magana kuka fitar mana da ita, ta.
Allah taimake ka, Allah ya ƙara maka yawan rai.
Ni ta ja ne.
Allah taimake ka, ba a sanna da a yi magana da ni In fitar da ita waje ba.
Ba wai shawara muke gaya muku ba, jan hankali muke yi saboda in aka yi,
Allah ƙara maka lafiya. Eh, Allah taimake ka wannan haka yake. Allah taimake ka.
to ai ba maganan mu zo muna nanata magana.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Aiwatarwa muke.
Wannan gaskiya ne, haka yake, Allah taimake ka. Wannan haka yake.
Me ake gani, me yake kana, me ake so a yi.
To, Allah ya taimaki sarkin gobe. A yanda muke ji a jikinmu, kana dab da ɗarewa bisa karagar nan, Allah ya taimake ka.
Kai, ɗan Irora, tsaya ka fahimce ni.
Ha. To,
Ni ba wannan wautan na ce ka tsaya kai mun, ko ka riƙa yi mini munjaye, ko ka ce mini wow.
to, to, me za a yi? Ni yanzu ma yunwa nake ji.
To ina ruwana da yunwa da kake ci?
Wallahi yunwa nake ji.
Ni ci na yi.
Ɗan malele.
Ɗan malela kuma ni me ya haɗa da shi? Sai ka je ka samu yara ɗan gidan nan.
To ko kumba babu, tara ko ta tara kan memo.
Gumba. Wallah. To ni ko ina da ita ma ba zan baka ba.
Wai Allah.
Kai me ka kawo min da zan baka? Baka ban bani in baka alheri.
Alheri. Eh.
In fa da ka kawo mutum shakiyanci, in za ka tsaya ka ji ka ji.
To,
Zan baka ka shiga.
to.
Idan ka shiga akwai wata da ta zo wai Sayyada.
Sai ya me?
Sayyada.
To, yanka ta ai?
Kuma wane irin yankawa?
To,
Ni me ya kai ni ka ce za ka yanka mutum, ɗan daba ka zama?
a'a, a soya ta?
Maye ne kai?
To,
Wannan wani irin kuma wuta ne? Kai ba ɗan daba ba, kai ba maye ba.
to me za a yi mata?
Yau na ga ikon Allah. Kai ba ka ci min ɗan gidan malam ba ne?
Malam,
Yau to ita sai yadda tunda ita ma malama ce ba a tsatsan ku ta zo ba.
A'a, a tankinmu ba sayyata.
To ita ma dai ta iya biya Alƙur'ani mai girma.
Gaskiya ne.
To kuma ba ka iya dabaru ba na ayoyin Allah?
Na iya, na iya. Kin ganni nan na sauka ta uku kafin to nan, amma yanzu gaba ɗaya saukan ma ba ko safi ɗaya.
To, ina za ka samu dama in ba sauka ta biyu?
Ba ko safi ɗaya.
Ba haka samu ba. To na ce idan ka shiga ka bincika ka ga wace ce Sayyada.
To, wasu rotan tambaya kowa.
Ai inna lillahi ashazu billahi a fafera tambe kai.
Ko kuri in na tance in ce wai wace ce sayyata?
Wai ɗan Iro na kai wane irin yaro ne?
A'a, ba yaro ba ne.
Ya to ina kai ka gabas, kai kuma gaba ɗaya sai ka damun da yamma arewa.
To, shikenan za a daina.
Idan ka bincika ina so in maka mutunci ne.
Eh, to,
Tunda kai kwata-kwata ma baka san inda mutuncin yake ba.
a unguwarmu ana ciyarwa.
Shi mutuncin? La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi. Yanzu dai za ka bincika ka ga wace sai da ko ba za ka ba.
Eh, to zan bincika.
Ina?
Amma in aka tambaye ni in ce ce kika turo ni. Kowa na gani a hanya in ce kin ce wace ce sayyata.
A'a. La ilaha a'a.
To, me za a yi?
Ɗan Irawa ya gaya maka wannan sirri fa muke daga ni sai kai sai Allah.
Ni kuma ai ba a sirrita ni ko a garinmu.
A'a, a'a. To, a'a, je ka abincin za a baka.
Yanzu ta in kina so a yi sirrin nan, a bara bani abinci. To, da yawa.
Akwai tuwon dawa ne ma miyar kuɓewa, kuma aka sa naman ɗawisa a ciki.
To, yawwa, damar rabon tanti tun Fulani matafa tana gidan nan.
To, ni ina ruwana, ni na kore ta ta fulanin madaman duk mutum zai gaskiya ai yayi gaskiya. Mu je ka ci.
To,
Wannan wani irin abu ne amma da to, amma fa kaka ce, ni ban ce maka wannan ɗin ba.
eh, ai misali kafin a ci abincin menene aikin?
To, kawai ka bincika ka ji wace Sayyada.
Wace ce sayyata?
Eh,
Duk wanda ya tambaye ni in ce ba ruwansa.
yawwa, babu ruwansa kai dai kawai.
Ko mutum ta ya kan kayawa?
Eh,
To, ni kuma in an na binciko ta menene makomata?
makomaka alƙiyama ma.
A nan gidan. Alkiyama ai kowa ce ce.
Dawa dawa.
Ko ni ta ni ke mata ki.
To amma ai kai ka fara buƙatar ta yanzu na sani ko ka riga ni zuwa.
Ai ko mutum ya ce fatan ta Allah ya sa ya cika da imani.
To amin.
Kakkai mutuwa irin ta wa'yancan.
To, kai ka san su kai ana magana sai kai ta mutuwa, je ka dai ka yi.
To, shikenan sai na dawo.
Allah ya ma albarka.
To,
Allah ya albarka ɗan Iro.
to, to.
Da me aka yi togaciya?
Domin to, Allah ya taimake ka. Mun dogara da Allah, mun dogara da addu'ar da muke yi, kuma muna ji a jikinmu. In Allah yarda Allah taimake ka, kai ne za a tabbatar akan wannan karaga ta sarki na birnin Dala. Allah taimake ka.
Muna fata
Wannan haka yake. Allah taimake ka.
Mun ji a jikinmu.
Eh, Allah taimake ka.
Kuma mun yi istihara. Kuma mun kyautata wa Allah zato.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Ka san komai za ka yi, ka miƙa Allah subhanahu wata'ala lamuranka. Sai ka koma gefe, sai ka bari ka ga ikon sa yadda zai wakana.
Allahu akbar. Wannan haka yake. Allah taimake ka. Allah taimake sarkin gobe.
Kullum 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 tarbiyyar mu na abin da muka gada shine mu karɓi ƙaddara mai kyau ko mara kyau.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Allah taimake ka.
Mu mun san cewa duk wani abu da ya same mu daga Rabbil Izzati ne.
Allahu akbar.
Babu wani ɗa ko mahaluki da zai ma wani abu face ba da ikon Allah ba.
Allahu akbar. Wannan haka yake. Allah taimake ka.
Saboda haka ba wani mutum da yake firgita mu ko gigita mu ko idagula mana lissafi.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya same mu muƙaddari ne daga Ubangiji.
Wannan haka yake. Ya, Allahu akbar.
Shi sa muka riƙe addu'a makami ce.
Wannan gaskiya ne. Allah taimake ka.
Kar ka taɓa firgita ko tsorata wani ƙato da ɗan adam ne shi ma Allah halittar sa'i.
Wannan gaskiya ne. Wannan haka yake. Allah taimake ka.
Shi zai firgita ma rayuwarka.
Wannan gaskiya ne. Allah taimake ka.
Amma sai ka dogara da Allah, sai kuma ka riƙe addu'a. Ba wai ƙarfin ba ne, ba wayan mu ba ne.
Haka yake.
Allah ne ke ikonsa.
Wannan gaskiya ne. Wannan haka yake. Allah taimake ka.
Ko ba haka ba ne ba?
Wannan Allah taimake sarki. Allah taimake sarki.
To wannan shine abin da yake akai.
Wannan haka yake.
Shi sa muka zama garkami wandan ƙarfi.
Wannan haka yake. Allah taimake ka. Wannan haka yake.
Shantu abin kiɗan mata. An buga, an buga, an bari.
Ah, ina Allah taimake ka. Ai haka za su yi su gama. Allah taimake ka.
To, sha tabara mun sha yasin.
Allah taimake ka.
Ta ko a ɗakin mu in ka shiga, wanda ko dama 'yan ƙasa ne,
Wannan haka yake. Allah ƙara maka lafiya.
ba ku isa ku shiga nan ba.
Allah taimake ka.
Duk kusurwanmu na da Ƙur'ani izu 60 a cikin gafaka a rataye.
Wannan haka yake.
Ka kusurwa huɗu kenan, 64.
Allahu akbar.
Ta gidan namu dama mun yi katanga da bayan kududdufi.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
A ji idan sun yo jefa-jefan nasu ko wani abu mu ji zundum
Ah, na Allah taimake ka.
ya faɗa cikin ruwa.
Na Allah taimake ka. Ai ba abin da zai faru da ku. Allah taimake ka. Mutuƙar
Farma annabi da Alkur'ani.
an riƙe addu'a, Allah taimake ka. Mu ma kuma muna yi, ba abin da zai faru.
A kan ta miki, kan ta miki, kan ta miki, ta miki.
Insha Allah, Allah taimake ka.
Da haka ɗan mori kuna cikin mutanenmu masoya.
Allah taimake sarki. Allahu akbar. Allah taimake ka. Allah taimake ka.
Ayyukan da kuke yi mana ba ku san mu muna sani ba, mu mun sa ana kallon abin da kuke yi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah saka da alkhairi. Allah taimake ka.
To lokaci muke jira na sakayya.
Allah kawo babban rabo. Allah kawo babban rabo.
Amma muna son ɗan mori ku sani da ma al'umma da ba su sani ba, sarki fa ba shi da aboki.
Na'am. Wannan gaskiya ne. Wannan haka yake.
Ka taɓa ji an ce abokin sarki?
A ina ina Allah taimake ka.
Sai babu. Babu.
Ina.
Saboda iko in kai sai ka tafi.
Wannan haka yake. Allah taimake ka. Wannan haka yake.
Kuma dai ana muku wani kirari da wai ɗan mora aminin sarki ko?
A ai na Allah taimake. Ai wannan Allah taimake ka, ai faɗa ne ai.
To ai, fahimtar zancen ce ba su yi.
A ina Allah taimake ka. Mu ma ai kawai muna ɗan ƙyalewa ne.
Kawai, ɗan mori kawai dai makusancin sarki.
Eh, wannan haka yake. Eh, makusa Allah taimake ka.
Amma dai ba amini ba ne.
A ina wane mutum Allah taimake ka. Wane mutum, wane mutum, wane mutum Allah taimake ka.
Saboda in ya zama amini, an taɓa sarki biyu?
A ina, ina, ina Allah taimake ka.
A to,
Ina Allah taimake ka. Allah ƙara lafiya.
Mori a ci gaba da zuwa ana bin diddigi.
Insha Allah, Allah taimake ka.
Duk wani abu da aka ji da yake ƙoƙari ya saɓa da wannan lamari da ake yi a kan mu, sai maza a sanar da mu, mu ɗauki matakin gaggawa.
Wannan haka yake. In Allah yarda Allah taimake ka.
Wanda yanzu gaɓa ce, sun aiko da holama za mu je mu gansu.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
So, za mu je mu ji da me aka zo.
Yawwa Allah taimake ka. In Allah yarda za mu tsaya mu ci gaba da addu'o'i kuma mu ci gaba da zuba ido. Mu ci gaba da zuba idanu Allah taimake ka. Kuma duk abin da muka jiyo Allah taimake ka. Za mu zo mu sanar da kai. Eh, duk abin da muka jiyo Allah taimake ka za mu zo. Duk wani wanda yake ƙoƙarin baka matsala Allah taimake ka akan wannan aniya taka ta neman wannan karaga Allah taimake ka. To za mu zo mu sanar da kai domin ka san halin da ake ciki. Allah taimake ka.
To Allah dai shaida ne kuna faɗan wannan abubuwan, Allah ya sa da gasken ne.
Allah ya taimaki sarkin gobe. Ai wannan Wannan al'amari Allah ya taimake ka, har zuciyata nake sanar da kai wannan abu.
Amana muka baku mu. To dan more muka kama ku da kun saba mana ko kun ci amanan mu, me Allah zai muku?
Allah ya taimake ka, ai ba za ma ta kai ga haka ba, Allah ya taimake ka.
Gwaran ɗaure ka.
Allah ya taimake ka. Ai Allah ya taimake ka, a daina kokonto.
Ka kira kanka wata masifar da in ka ci amana ta fara.
A daina kokonto, a daina kokonto, Allah ya taimake ka.
Dan more mana wannan alƙawarin.
To Allah ya taimake ka.
Kuka ci amanan me kuke so ya same ku?
To Allah ya taimake ka, in dai har muka ci amanar ku, to Allah ya taimake ka sarkin gobe, idan muka ci amanar ku Allah ya taimake ka, to zaman da muka yi tun talatani, Allah ya taimake ka, menene amfanin zaman da muka yi da ku? Ai mun zauna da ku, kun san halin mu, Allah ya taimake ka, kun san halin mu. Mu ba maciya amana ba ne, in mu maciya amana ne Allah ya taimake ka, yanda muka zauna da marigayi, ai da ba mu kai wannan lokaci ba. Allah ya Allah ya taimake ka, kananka.
Wani marigayin? Wa?
Sarki Okashi mai mutuwa, mai rasuwa.
Ka ƙara faɗa sunansa a gaban mu.
An gama, Allah ya taimake ka. An gama.
Kar ka ƙara maimaita sunan nan a gaban mu.
Allah ya taimake ka, ƙurin ƙos, an gama. In dai a gaban ku ne, Allah ya taimake ka.
A ba mu guri. Mun gama magana da ku.
An daina. An barka lafiya, Allah ya taimake ka.
Dalai ikon Allah, dalai ikon Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen huɗu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,